Mahukunta Ecuador sun ce fursunoni shidan da aka kashe a gidan yarin ƙasar a jiya ana zargin su ne da hannu a kisan da aka yi wa ɗan takarar shugaban ƙasar Fernando Villavicencio a watan Agustan da ya wuce.
It said they were all Colombian nationals who'd been implicated in the assassination of Fernando.
Wakilin BBC ya ce mutanen duk 'yan ƙasar Colombia ne kuma ana zargin su ne da hannu a kisan Fernando Villavicencio. Shugaba Guillermo Lasso ya ce zai yi maza-maza ya dawo daga balaguran da ya zuwa New York don kiran taron gaggawa da jami'an tsaro. 'Yan sanda a Brazil sun ce kisan da aka yi wa wasu likitoci uku a wuraren shan barasa na gefen teku a Rio de Janeiro kisa ne da aka yi shi bisa kuskuren waɗanda aka kai wa harin. Sun yi amanna cewa an kashe likitocin ne saboda ɗaya daga cikinsu na kama da wani jagoran 'yan daba. Harin da aka kai wa mutanen a ranar Laraba da daddare ya janyo damuwa akan karuwar aikata miyagun laifuka.
The doctors had traveled to the city for a medical congress and had gone out for a drink.
Wakilin BBC ya ce likitocin sun je birnin ne domin halartar wani taro, inda a nan ne suka dan fita don su je su shakata a wajen otel ɗin da suka sauka. A nan daga nan ne kuma wani ɗan bindiga a mota ya buɗe musu wuta. Ana ta jin jiniya ta gargaɗin mutane akan harin makaman roka a kusa da yankunan kudancin Zirin Gaza da kuma Tel Aviv da ke Isra'ila. Ana cikin zaman gargaɗin a wurare da dama a kudanci da kuma tsakiyar ƙasar. Mazauna yankunan sun rawaito cewa sun ji ƙarar fashewar abubuwa a wasu wurare da ke kusa da su. To, labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Kwana na biyar a jere magoya bayan zababben shugaban Guatemala Bernardo Arevalo suna toshe hanyoyi a sassan ƙasar. Dubban masu zanga-zangar dai na buƙatar babban lauyan gwamnatin ƙasar da wasu jami'an gwamnati su yi murabus. Gwamnatin dai ta ce zanga-zangar ta saɓawa ka'ida. Hanyoyin da aka rufe wanda aka fara tun a farkon makon nan sun karu daga 14 zuwa 58 a jiya Juma'a. Mr. Arevalo, wanda tsohon jami'in diplomasiya ne kuma mai fafutuka akan hancin hanci da rashawa, ya ce ana masa zagon ƙasa wajen hana ci karɓar mulki a watan Janairu mai zuwa. Wani sabon binciken da aka yi a Netherlands ya nuna cewa gudun sassarfa na motsa jiki tare da jama'a sau biyu a mako kusan daidai yake da amfani da magungunan cutar damuwa. Gwajin da aka yi akan wasu mutane 140 da ke fama da lalurar damuwa ko kuma ta fargaba da aka ba su zaɓi akan su riƙa irin wannan motsa jiki na gudun sassarfa ya nuna cewa kashi 40 cikinsu sun fara samun sauƙi daga lalurar da suke fama da ita. To, ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla, yanzu kuma sai rahotannin da muke ɗauke da su a cikin shirin, kuma za mu fara ne daga Ecuador, inda hukumomi a ƙasar suka ce suna zargin fursunonin shida da aka kashe a gidan yara jiya Juma'a da hannu a kisan ɗan takarar shugaban ƙasar mai yaƙi da rashawa Fernando Villavicencio. Labarin kisan nasu ya sa shugaban ƙasar Ecuador Guillermo Lasso katse balaguran da ya zuwa New York domin gudanar da wani taron gaggawa na tsaro. Kadin rahoton Muhammad Annur Muhammad.
Hukumomin da ke kula da gidajen yaron ƙasar ta Ecuador sun ce an kashe fursunonin ne guda shida a garin Guayaquil lokacin wata hatsaniya a ɗaya daga cikin ɗakunan gidan sarƙar. Hukumomin sun ce dukkanin mutanen 'yan ƙasar Colombia ne waɗanda ake zargi da hannu a kisan Fernando Villavicencio, tsohon ɗan jarida kuma ɗan gwagwarmaya 'yan kwadago wanda kan gudanar da bincike kan miyagun laifuka. An kashe shi ne a watan Agusta kafin zagayen farko na zaɓen shugaban ƙasar, yayin da ya rage mako ɗaya a yi zagayen ƙarshe na zaɓen da zai tabbatar da wanda ya yi nasara. Shugaban ƙasar mai barin gado Guillermo Lasso ya ce za a gudanar da bincike kan kisan ba sani ba sabo ko wata rufa-rufa. A 'yan shekarun nan Ecuador na fama da ƙaruwar tashin hankali, inda yawan kisan gilla da ke da nasaba da manyan ƙungiyoyin masu hada-hadar miyagun ƙwayoyi na Colombia da Peru da Mexico, waɗanda suka mayar da ƙasar wajen artabunsu, ya ninka har sau huɗu. Tashin rikici a gidajen yarin Ecuador ba sabon abu ba ne, inda ko a bara fursunoni 44 ne aka kashe yayin wani tashin hankali tsakanin ƙungiyoyin 'yan daba da ba sa ga maciji da juna.
A gaida Muhammad Annur Muhammad da rahoton da ya haɗa mana. To, yanzu kuma sai Najeriya, inda kamfanin mai na ƙasar wato NNPCL ya ce ba zai ƙara farashi mai a gidajen mansa a duk faɗin ƙasar ba. Kamfanin ya bayyana hakan ne a shafinsa na Twitter dangane da jita-jitar da ake ta yadawa cewa yana shirin ƙarin kuɗin man. Hakan dai na zuwa ne yayin da farashin siyo man daga waje ya tashi, kuma ake gani ana ƙauracewa depo-depo sakamakon rashin man wanda tashin farashin dala ya haddasa. Gashi kuma gidajen mai da dama suna ta rufewa saboda tsawalawar tafiyar da harkar sayar da man. To sai dai shugaban ƙungiyar dillalan mai da iskar gas ta arewacin Najeriya, wato Arewa Oil and Gas Marketers Association, Bashir Ahmad Dan Malam, ya shaidawa Abdulsalam Ibrahim Ahmed cewa wasu gaggan matsaloli ne ke haifar da hakan.
Abin da ya sa mutane suke ganin kamar depot depot ɗin ba mutane, ba wai kaya ba ne babu. Yanzu ka ɗauki NNPC, ai tana da kaya, amma ba a zuwa a siya saboda dalilai kusan guda uku, wanda dalilai ɗin nan suna da alaƙa da kawo man. Misali, yanzu za mu je mu sai man nan 580, mu biya kuɗin mota ₦60 ko ₦50. Ko da zuwa nan garin Abuja ne, sai ka biya kusan ₦40 daga can inda ka ɗauko shi, Warri ne, Fatakwal ne, Kalaba ne ko Lagos. So ka biya kuɗin lodin nan ₦1 ko ₦2. To kaga idan ka zo ka lissafa, sai ya tashi kusan 600 da wajen 50 ko da 60. To kaga mutane kuma ana ta kuka akan 615 da 20 ɗin ma. To ina ka zo ka kawo shi ka ce za a sai man nan ɗari kusan bakwai? Saboda haka mutane duk sai suke ɗan rirrife gidajen man su, wasu kuma suke ɗan ƙara a wajejen bayan gari idan sun je sun ɗauko shi, saboda sakamakon waɗannan matsala.
Matsala ta biyu kuma fa?
Kaga hukumar NNPC ta ba da kuɗi masu tarin yawa, kusan biliyan 220, masu gyaran hanya, amma masu gyaran hanyar nan sun ƙi tashi su je su gyara. Mun yi magana da su masu gyaran hanyar nan, sai su ce wai damuna damuna. To abin da muke kira gare su, ko da wani ɗan temporary aiki ne su zuba, saboda ɗaukowa yanzu idan motar ka tana yin kwana 10, to yanzu sai ta kwana kusan 30 kafin ta zo. Matsala ta uku, abin da ya sa mutane kuma wannan man zai tashi ko ya tafi duk inda ba a tunani, shine yanda kuɗaɗen al'umma suke akan a wajen hukumar nan ta Petroleum Equalization Board, wadda ta koma authority, wanda akwai billions of naira na al'umma. Wasu kuɗaɗen bankuna ne suka karɓa, wasu kuma kudade ne na mutane suka ba su dan a juya. To kuɗaɗen suna hannu. To wannan matsalolin suka haɗu suka yi yawa, kuma gashi alhamdulillah duk da gwamnati ta ce ta cire wannan VAT ɗin da aka ɗora AGO, shi diesel kusan ₦75 zaka ga kowace lita yake kamawa akan yanda ake siye. To wannan su ne matsalolin da suka kawo masu gidajen mai a yanzu haka kake ganin ko mai a sai da shi da tsada ya tafi wajen 700, ko kuma gidajen mai a ci gaba da rufiya, kuma a fara ganin layuka a gari.
To kenan matsalar ba ta ƙarancin man bace a halin yanzu.
A yanzu haka akwai mai a depot depot ɗin da suke Lagos, Warri, Calabar, Port Harcourt, especially depot ɗin da yake na NNPC, kawo man ne yake da wahala.
To ina mafita game da wannan matsala kenan?
To mafita ita ce maganganun da muke ta yi a baya. Kamar yadda na gaya ma, cire wannan VAT ɗin da aka yi, to a tabbata an yi aiki da shi, na ɗaya kenan. Na biyu, maganar NIMASA da NPA da suke karɓa kuɗaɗen da ake basu da dala, su da su dinga karɓa da naira, domin wannan dalar da kake kallo hauhawa take yi. So kaga inda naira ne, duk abin da aka samu sauƙi zai ka.